Hafsat Tuge ta yaudare mu, ta yaudari Kannywood, mun dakatar da ita, in ji Ahmad Bifa. Na yi hasashen an sake ni ne, cewar Hafsa. Game da turka-turkar da ke gudana kan lamarin jarumin nan da ake zargin ta shiga harkar fim alhalin da aurenta. Darakta kuma producer, haka nan jarumi a shirin Amaryar TikTok, ya warware zare da abawa. Wanda bayaninsa ya nuna shi ma a dukunkune ta bashi batun. Domin a cewarsa ya same ta ne a gidan 'yan uwanta, kuma tana fim tun kafin ya saka ta a fim ɗin shi, kuma da rijistar ta. Sai daga bisani ya ji batun tana da aure. Kuma ko da ya same ta da batun, Hafsa ta masa rantsuwa wannan matar da ta yi wannan bayani ba mahaifiyarta ba ce, bata santa ba. Kuma batun aurenta an musu kulki da mijinta, an raba auren, ta ma fara biya bata gama ba. A ƙarshe dai Ahmad ya tabbatar da za su bi matakin da ya dace a matsayin kamfani na yaudararsu da aka yi, kuma a yanzu haka sun dakatar da ita daga shirin.
To gaskiya a matsayarmu, Alai Nasiru, shine ita yarinyar nan da ta zo harkar fim ta yi rajista da ƙungiyoyin Kannywood, wadda ya hada da, ina jin, Artist Guild da kuma rajista da ake yi da Censors Board. To mafi akasarin lokuta wa'annan abubuwa guda biyu, ita Censors Board ba ta yadda ta tantance jarumi mace ko namiji har sai suna da rajista da Guild of Artists, wadda shi wannan Guild of Artists ɗin aikinsu shine dole sai kin zo da guarantor, an tabbatar da kin zo da wani wanaki ginshiki wadda ya tabbatar da babu matsala da yadda iyayenki za a yi wannan harka. To wannan yarinya tana da rajista, saboda haka a matsayinmu na producers mukan yi amfani da wato wannan dalili. Idan mace tana da rajista, to mun tabbatar da ba ta da matsala, za mu iya mu'amalar harkar fim da ita. To bayan haka, ita wannan yarinya akwai wata alaƙa da ni nake da inda take zaune a Kano, kamar gidan yar babata. So a nan muka haɗu da ita, a nan aka introduce min ita, aka kuma ce min ma ta fara yin harkar fim, don ta yi wani fim Mayafin Sharri, ta yi fina-finai dai irin ƙanana ƙananan fina-finai haka uku, huɗu, biyar haka. To kaga a matsayina na producer, abin da zan fara tunani shine wa'annan fina-finai duk an riga an fara yin su kusan wani shekara ɗaya kafin ni na fara Amaryar TikTok. So ya kamata a ce idan har tana da matsala an sani kafin wannan lokacin. So sai na tabbatar da babu problem, sai muka fara aiki da ita. Aikin da muka yi ma ba wai jimawa muka yi muna aiki da ita ba, ina jin kwata-kwata episode biyu ko uku muka yi introducing ɗinta. So lokacin da muka fara, na fara sakin first episode da muka yi ta, which is Amaryar TikTok episode, ina jin 43 ko 44 muka fara introducing ɗinta, sai aka yi min magana ta kan YouTube akan wannan yarinya da kuka saka fa tana da aure, kun bincika? From there sai na dakatar da ita, nace mata, ke, an yi mini magana akan kina da aure, menene gaskiyar lamarin? Saboda ba a taba zuwa kan wato social platform ɗina na YouTube an yi min irin wannan magana kai tsaye ba. Sai ta ce min a'a, ita ba ta da aure, makiya ne, waye kaza. To from wannan lokacin ma dai ni ban ƙara kiranta mu ci gaba da aiki ba, na dakatar da ita, saboda da zaran an yi irin wannan magana to muna ƙoƙari mu dakatar da jaruma har sai mun samu tabbacin maganar, tunda ba wani ba zai zo kan abu ya mutum ƙagen aure ko wannan abu haka ba. To kaji muka fara. So after wannan abubuwan da suke ta faruwa, sai aka ce gashi mijinta waye tana da aure, ai kulke aka yi, bata gama biyan sa kuɗi ba. Da Amaryar TikTok ya fara fita, maganan ya tashi, ina jin sun yi amfani da tunda Amaryar TikTok shi kaga popular series ne, yana ɗaya daga cikin series da yanzu ake kallo. So sabida haka dole idan mutum ya fito a irin wannan series ɗin za a san yana yin harkar drama, tunda wa'ancan raguwar fina-finai da aka gagganta a ciki wasu special appearance ta yi kamar irin dai na Amaryar TikTok ɗin, amma gaskiya ba su kai Amaryar TikTok popularity ba. Wannan shine abubuwan da suke faruwa. So da muka na contacting ɗinsu, sai na ji akwai problem, magana gaskiya ne, akwai wa'annan tana da outstanding matsaloli ita da mijinta, ko in ce mijinta da suke ta famar rigima da shi, wadda rigima an ce akai kusan shekara ɗaya suna yi. To kwatsam kawai sai na tashi da safe na ga Bloggers na Kannywood suna ta posting wata mata ta fito tana cewa yatta kaza, yatta kaza, yatta kaza, yatta kaza. To ni abin da iban mamaki shine gidan da take zaune a Kano ba gida ne kawai za a ce gida take zaman kanta ba, gida ne na 'yan uwanta. Kaga a matsayina na wadda zai sata a fim, tunda ina da confirmation din in dai gidan 'yan uwanta ne, ai sun san tana da matsalar aure da bai kamata a ce sun bari an yi wannan abin ba. Sai dai idan su ma ɗin ɓoye musu dungu ta yi musu, ba ta faɗa musu haƙiƙanin abin da yake faruwa tsakaninta da mijinta ba, tunda ba lalle sun sani ba, ɗauka su yi auren ya mutu. To ka ji matsalar da yake gudana yanzu haka. Amma mu mun yi taking every measures mu ga mu ma mun bi hakkinmu a matsayin mu na kamfani, tunda yarinyar nan da ta zo ta yi rajista, kuma hanyar da muka bi muka saka ta ba hanya ce ta ka ga mutum kawai a titi ka saka shi ba, sai da muka tabbatar da tana da 'yan uwa, 'yan uwanta kuma suka tabbatar mana babu matsala kafin mu fara wannan aiki da ita.
Yanzu haka shi mijin ya kai ku ƙara ko kuma ya kai ƙara akan batun auren nasa, saboda ya ce ta shiga fim bai sani ba a matsayinta na matarsa. Shin kuna da masaniyar cewa aurenta bai mutu ba? An bi wata ka'ida ta tantancewa kafin fara saka ta a cikin wannan fim naku wanda ga alama ya yi farin jini?
Bayan mun tabbatar da akwai matsala, kuma har wato shi mijin ya turo ya ce ga sammaci nan yana da buƙatar a kira mu a zo an saka matarsa a fim ba da saninsa ba da waye kaza ba. To wannan ya sa muka fahimci akwai matsalar gaske ne, ta zo ta kuma yaudari kamfaninmu, ta yaudari kuma mutanen Kannywood baki ɗaya. Mafi akasarin lokuta irin waɗannan abubuwa in abu ya faru ba a yi mana uzuri mu mutanen Kannywood. Mace baliga mai hankali ya kamata a matsayinta na wacce ta san shari'a a ce ta tsaya ta yi wa kanta faɗa kafin ta zo ga hatta ce a sata a fim. Duk wacce aka ce ta yi aure ɗaya, biyu har zuwa uku, ba mai ta san yaya mai ne hakkin zamantakewar aure. To wannan ba aurenta ne na fara ba bare a ce yarinta ne ko ƙuruciya. Aure ne kusan na biyu ko na uku aka ce ta yi. Kaga ya mutum zai yi tunanin da irin wannan shekaru nata ko wannan hankali za ta aikata irin waɗannan abubuwa? To wannan a taƙaice dai shine abin da muka sani. Wata ta fito tana ta maganganu akan yarta ce, muka kare mata magana muka ce gashi an fito ana ta maganganu akan wata ta fito babu ki ce abin da ta faɗa mana, ta rantse mana akan ba ta da alaka da wannan mata ta fito, ba ta ma san ta ba, ƙawaye ne suka sa ta a gaba suka je suke wannan abin. To kaji yadda ainihin labarin yake mu a wajen.
Sai dai an ji Hafsa na ta ɓangaren tana bayyana ita ba ta da aure, domin mijin nata ya yi mata wani farici da take hasashen cewa saki ne, kuma har ta yi idda bai neme ta ba, wanda da shi ta dogara ta ci gaba da harkokinta.
To gaskiya magana shi ba gaskiya ba ne ba, tabbas ba ni da aure da shi, sabida shi da kanshi yayi kalami wanda ya kawo ƙarshen aure na da shi. Amma sabida tun lokacin da muka samu matsala da shi na dawo gida, da na dawo gida na zauna akan zaman idda. Na yi idda ta wata 3 cikakkiya. Bayan na gama na ci gaba da sabgogi na, tunanin wannan furuci da yayi. Kuma da na dawo na zo na zauna ina idda, na ga bai tunkare ni ba, bai tunkari wani nawa ba, bai neme ni ba. So sai na yi tunanin cewa eh, tabbas hasashe na ya tabbata cewa wannan magana da yi yana nufin eh, tabbas abin da ya faɗi haka ne. Amma in ba haka ba, ta ya za a yi a ce matarka ta taho idan baka sake ta ba, ta zo har ta kwashe tsawon wata 3 ko ma fiye da haka a cikin gidansu baka neme ta ba? Bai neme ni ba, ba mu magana da shi ba, ko ta waya ko ta baki ko zuwa ko sako ko wani abu ba mu yi ba. Kawai sai lokacin da ya ganna a cikin fim katsam sai ya tado da rigima. So dalilin da yasa ya tado da rigima a rayuwar shi ta duniya, shi babu wanda yake so ya ga ya wulaƙanta ko ya tozarta sabida ni, sabida sama da ni, sabida shi abin da yake faɗi kenan kuma abin da yake so kenan. So kawai yayi wannan magana ne don ya ɓata min suna, ya ga na tozarta din, sannan kuma ya ɓata ma ainihin ita masana'antar fim suna. Amma ba gaskiya ba ne ba abin da ya faɗi gaskiya.
To shi yayi da'awar cewa har yanzu ke matarsa ce, domin maganar ku ta mutuwar aure tana kotu ba a gama ba.
To dalilin da yasa yake faɗa maka haka ba wani abu ne ba, saboda bai bani takarda ba ne. Ainihin furucin da yayi tsakanina da shi ne yayi kuma da baki yayi. So ka gani, Shine dalilin da yasa yanzu yake bi yake cewa ina da aure. Sabda bayan na dawo daga unguwan da na je, muka zo muka samu wannan saɓanin da na faɗa maka, so shine sai yake ce min, "Okay, dama kina nufin kin dawo a matsayin mata da ai ba kya daga cikin tsarin matana." So wannan maganar ni a nawa hankalin, a nawa tunanin, shine ya bani assurance cewa babu aure tsakanina da shi, saboda abubuwan da ya yi bayan wa'annan abubuwan sun tabbatar da cewa duk wani namiji da yake da aure da matar shi ba zai yi su ba. So kuma bayan na dawo gida, na zo na yi wannan zaman, shi ma bai neme ni ba. Na kira shi, da na kira shi, kaga inda da a ce a cikin ran shi, a cikin zuciyar shi ya tabbatar da cewa ba gaskiya ya faɗa ba abin da ya faɗi, ko kuma abin da ya faɗa he doesn't mean his words, zai ce min wace takarda. So bai tambaye ni ba, sai yayi dariya ya ce, "To ai ta lala ne miki, sai kin bani kuɗi." So yana faɗin wannan magana sai na tabbatar da cewa babu aure tsakanina da shi, ya datse igiya aure na tsakanina da shi. Kuma ina faɗa maka wannan magana ce, ko rantsuwa aka bani Alƙur'ani, zan rantse da Alƙur'ani. Kuma abin da na faɗa maka yanzu ina da voice ɗin shi, zan iya tura maka voice ɗin ka ji hujjojin nan da nake faɗa maka, saboda a lokacin da muke abin ina ta recording ɗin shi, ina ta recording ɗin shi. Maganar kotu kuma, eh, quite sure da wannan abin ya faru, bayan na zo na shiga industry, sai nake tunanin cewa wannan mutumin rigimamman mutum ne, zai iya dawowa ya yi min bita da kulli. Abin da na guda kenan. So sai muke magana da sister na, ita ke ce min, "To why not ki kai shi court? Idan kika kai shi court, sai a kira shi ya baki takardar ki tun da yayi wannan furucin." So da muka je court, sai alkali ya ce abin da zai fi kawai sai dai in biya shi sadakin shi a matsayin kulki. To ka ji abin da ya faru. Yanzu ma muna kan case ɗin, za a yanke kuɗin da yake tunanin cewa za a bashi. Alkali zai duba cikin adalcin shi ya ga abin da za a bashi a matsayin sadakin shi. Amma ni kam a iya sani na, a iya zuciyata, babu wani tsakanina da shi sai Allah. Ya sake ni kuma ya furta saki a tsakanina da shi, babu aure a tsakanina da shi, amma rigimar shi ita ta sa ya zo yi wannan furucin a tsakanin.
Game da mijin nata, shi ma dai ya tabbatar da batun auren, ya kuma tabbatar da wannan mata da Ahmad Bifa ya bayyana Hafsa ta ce masa ba mahaifiyarta bace, ba ta da alaka da ita. Tabbas mahaifiyar Hafsa ce. Ganin ta fito tana kukan a taimake ta a shafukan sada zumunta, shi ya bashi damar fitowa shi ma yayi magana.
Gaskiya ne da aure na tsakanina da ita. Farko dai tun da na ga tana ta ɗauko wani take-take daga muna zamantakewa mu lafiya lau a gida na Gwarzo, sai ta zo unguwa, daga zuwa unguwa gidan wata ƴar uwar mahaifiyarta nan Kano, za ta gaida ita matsayin ba ta lafiya. Muna ba ta kwana 2, sai ta kwana 5 ba ta dawo ba. A kwana 5 nan ta dawo, ta dawo min da canji da na gane cewa akwai wani abu kakara kakara wannan, har ta kai ta doki wani yaro na ta mai jina jina akan ita burin ta ta jawo wani laifi da zan yi in sake ta, na ki sakin ta. Ni kuma na gane, nace to tunda abun nata na fuskanci akwai taki. Bayan a baya mun yi, ta je gidan iyayenta, iyayenta sun bincika sun gane ba ta da gaskiya, a mata faɗa, ta zo a yi duk abin da ce ta gaya musu gaskiya dai. Ni a zamantakewa da ita babu wani laifi da ne nake mata, amma tana ƙoƙari ne na gane cewa akwai wani abu ta canja, ta ki faɗan musu gaskiya. To unfortunately bayan ta zo wannan Kano ta koma, sai ta zo ta tafi. Ba na tafi gona, na tafi gona, sai na zo ta ba ta gida. Muka kira iyayen suka ce bata je gida ba. Duk inda muka kira ba bata je ba, ba mu san inda take ba. Akalla tsawon kusan wata 2 ko 3 sai ta shiga fim. Abin da ganin wasa ana ga mun, to batun ban gane fim din ba, ni ban gane abin din ba. Sai ta je kotu ta kara a Kano, tana neman rabu aure da ni ta hanyar hulki. To sai na ga cewa akwai abu, akwai makirci da wani shiri a ciki. Ni tura laya na ce to zai su tun na fuskanci so take ta ɓata lokacin ta. Bayan da a gida ta zo ta ce in sake ta, na ce ban sake ta ba. Akan me? Sai ta faɗi dalili, tunda ba hujja na saki, me aka yi miki na sake ki? Ita a sake ta dai kawai, in baɗi abin da ma ta biya ni in sake ta. Na ce ba 500,000. Saboda haka daga nan ne ta tafi, bata dawo ba, ban ƙara ganta ba, na ganta a wani fim mai a suna Amare TikTok.
To amma ana cewa dama fa wannan auren naku kamar ya zo ƙarshe, tunda kun je kotu, a har ma aka ce kotun Sarki Yola ne, kun ta nemi ka rabu da ita a matsayin kul'i, har kuma ma aka ce ta fara an yanka mata kuɗi ta fara biyan ka. A to me za ka ce akan wannan?
Wannan ba gaskiya ba ne, kuma ba a kai ga yanke kuɗi ba. Ta yi magana dai, ta ce ta yi aure na shekara 9, wanda ba gaskiya ba ne. Shekarar mu 2 da wata 6, kuma a shekara 2 da wata 6 nan ba ta zauna zaman wata 8 a gidana ba cikakke, sai dai da yawace yawace da ƙoƙarin sai ta fita dai ta tafi, akwai burin take da shi ma ban sani ba. To a yanzu ne kamar na ga maka, yau nan da ƙarfe zuwa 10 zuwa 10:30 ko 11 za a shiga kotun da ake magana kashe auren, aurenta da aurenta daram har yanzu, domin shi kawo ma na sa ne karar daraktan fim din shi na Amurci to tun na ga sama da ta ashirin fim. Aure bai mutu ba, kuma ko aure mutu ai akwai idda, domin in da ka ake auratayya a ce da ka auri mace za a zo a ce ta niyya kawai ta fita za ta je ta yi wani abu ta ce da biya kuɗi, wannan tsari bai ba, tunda ba hujja da hujja da za ta zo ta faɗa ko kuma su faɗa. Kuma shi da yake bani labari, uwata mahaifiya ita ce take magana a rediyo ta turo a taimake ta.
Kafin ma ni in magana, dan ban ma fara magana ba, yadda na ga uwarta ta yi magana ma, sannan hannun mai da hankali ne magana ma. Mahaifinta na nan, ku ji da kowa nata, za ku iya sani in kuna neman da buƙata haka, za ku sani cewa yadda muka zamantakewa da ma yanda zamantakewa ta mu take da ita. Kuma sanar zango haka ake rayuwa, mace da aurenta kusa ta a cikin hidima ko yaudare ta, ku na wata buɗe mata ido da kuɗi. Amma na sani cewar Allah na nan, kuma duk wanda yake ganin cewa zai wata dabara ko yake ganin cewa yana da wani wayo da zai ɓoye Allah, Allah fi shi wayo, ya fi shi dabara, ya fi shi saninsa. Na tabbatar da cewa sanin zai kama shi, zai kama shi ba zai sani ba. Amma ko ma menene, muna nan muna bin hakkin mu ya gurgurza.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.